Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Aure Ibada Ne. A ranar kasuwar da bai je ba kenan, da kafa Zainab ta yi tafiya har ta isa gidansu. Tana shiga falo suka yi karo da Inna. Ganin yadda jikinta ya yi ya sa Inna yankewa da salati, ita ma Zainab da ke tsaye kuka kawai ta sa. Inna ta kama ta suka zauna. Babu irin tambayar da Inna bata yi wa Zainab ba, amma babu abin da Zainab ta ce sai kuka. Ganin haka Inna ta ce ta shige ciki ta kwanta. Zahraddeen ya fi minti 10 kafin ya iya tashi, sai da hankalin shi ya dawo jikinsa sannan ya miƙe. Falo ya koma ya kwanta, lokacin babu kowa a gun. Su ma tun da suka ga haka babu wanda ya sake koda tari ne a gidan. Shiru shiru Hajiya bata ga Akbar ya shigo gunta ba har dare, kuma ba haka ya saba ba. Saboda mafi yawanci lokatan ma zaman sa gun Hajiya ya fi yawa. Miƙewa ta da kanta ta zo duba shi, tana leƙa ɗakin haɗi da kiran sunansa, ta ga ɗaki wayan babu kowa. Dawowa falo ta sannan ta kwaɗa wa Zahraddeen kira, lokacin yana ɗakin Aisha ya kwanta. Zahraddeen yana fitowa Hajiya ta ce, ina Zainab ta je haka har dare? Saboda Allah, idan ma unguwa ta je, tunda ka ga dare yayi, me zai hana ba za ka je ka ɗauko ta ba, ka bar ta ta dawo da kanta, kuma ka san tana da yara? Kan Zahraddeen a ƙasa ya ce, ba unguwa ta je ba. Kamar yaya? Ni ma ban san inda ta je ba. Wane irin maganar banza kake yi haka? To fa Hajiya. To fa Hajiya, dan sun yi faɗa da Ruki, ni kuma ne mata faɗa, shine ta wuce gidansu. Shine baka bi ta ba. Kam Hajiya, ai babu inda zan tunda ba da izini na ta fita ba. Haka ne kuma fa, kayi gaskiya, to Allah ya taimaka. Juyawa ta ta koma ɓangaren da tana tafa tana magana, shi ma komawa ɗakin Aisha ya suka kwanta. Bayan Abba ya dawo suna hira da Hajiya, ta ce, Alhaji, yanzu saboda Allah abin da Zahraddeen yayi ya kyauta kenan? Na me kuma Hajiya? Ganin banda yaron nan ya bai shigo ba ne tun safe, shine har dare na je duba shi na ga babu shi babu uwarsa. Shine baki tambayi son inda ta je ba? Na sha faɗi masa ya daina bari suna kai dare a unguwa. Alhaji kenan. Ko da na tambayi Zahraddeen, wani irin maganar banza yake faɗa min, wai sun yi faɗa ne da Ruki shine ta wuce gidansu. Ka duba fa saboda Allah, duk irin haƙurin yarinyar nan amma sai da suka ƙure ta. A'a, gaskiya abin bai yi daɗi ba. Ina fa ya ga daɗi? Babu komai. Zan same shi ne masa magana akan ya je ya dawo da ita. To shikenan, Allah ya sa ya ji naka. Baban Zainab yana dawowa bayan ya huta inda take sanar masa Zainab ta dawo gida. Lafiya ta dawo gida? Wallahi ni ma ban sani ba. Wani irin baki sani ba Hajiya? To Alhaji, wallahi babu irin tambayar da ban mata ba amma ta ki magana. Kira min ita. To kawai ta ce, sannan ta miƙe ta je kiranta. Tare suka dawo. Dukawa Zainab ta cikin ladabi ta gaida shi, sannan ya ce, lafiya Zainab kika dawo gida? Kan Zainab na ƙasa ta ce, babu komai baba. A'a Zainab. Idan kin san akwai matsala ki faɗi. Babu komai baba, gajiya kawai ne da auren. Dukkaninsu dariya suka sa, sannan ya ce, Zainab kenan, an taɓa gajiya da aikin lada? Ba a taɓa ba, amma ni kam Allah ya gani na haƙura. Zainab, na'am baba. Kin fi kowa sanin ba zan yarda ki zauna a gidan nan ba ko? Idan haka gara ki tashi kawai ki ɗauko kayanki na maida ki. Baba, ka san tun da nake da kai ban taɓa bijirewa maganar ka ba ko? Ƙwarai da gaske. Baba, yau kam sai dai ka yi haƙuri saboda babu inda za ni. Idan kuma ka matsa min wallahi barin garin zan yi. Barin gari kuma Zainab? Shiru Zainab ta yi. Baban ya ce, to tashi ki je daga ciki. Babu yadda iyayen Zainab ba su yi ba don ta faɗa masa abin da ya haɗa su, amma Zainab ta ƙi. Daga ƙarshe ƙyale ta suka yi. Kwanan Zainab 3 Zahraddeen ya sallama a ƙofar gidansu, ko ciki bai shiga ba. Ganin mami ƙanwar Zainab tana dawowa daga school, Zahraddeen ya kira ta ya ce ta je ciki da cewa Zainab ta bashi yaransa. Mami na shiga ta faɗa wa Zainab, Zainab na jira ka ta miƙe ta je ta ɗauko yaran, ta bata ta kai masa. Zahraddeen yana amsar su ya sa su a mota sai gida. Kun Hajiya ya kai su, lokacin Hajiya na sallah. Zama yana jiran ta shafa, tana shafawa ta ce, ga yaran, kwaso yara na nai, waye za su riƙe su? Ruki ce zan ba ma. Wallahi na rantse da Allah idan baka kwashi yaran nan ka mai da su gun uwarsu ba, ranka sai yayi mummunan ɓaci. Wa'innan shegun yaran azzalumai ne zaka ba su yara su riƙe? Kada ka ɓace min da gani a gabana. Miƙewa ya a sanye ya kwashe su ya maida su gun uwarsu. Gidan Zahraddeen kullum cikin lalura, na yau daban, na gobe daban. Zainab na da sati 3 Hajiya da Abba suka je bawa iyayenta haƙuri.
Alhaji Musa ya ce, ai ni babu abin da kuka yi min, amma dai Zainab ce ba za ta koma ba. Idan har Zahraddeen yana so ta koma sai ya zo da kansa ya ba ta haƙuri. Haɗi da alƙawarin ba zai ƙara wulaƙanta min yarinya ba. Saboda yanzu idan na baka ita ku in na baku ita ba zai san yayi kuskure ba. Hajiya ta ce babu komai kuma Hajiya ta ce babu komai. Nan dai suka yi salama, Akbar ya sa kukan zai ba Hajiya. Hajiya ta ce ya zauna, za ta dawo ta ɗauke shi su tafi gida. Bayan wata 2, tun safe suke wa juna gani-gani, Aisha ta ɗora wa yara ruwan a flas wanda take dama musu kunu. Ashe Ruki tana kallon ta. Aisha tana fita Ruki ta zo ta zubar da ruwan haɗi da kashe gas ɗin. Aisha ta zo juya ruwa ta ga gas a kashe, nan ta hau faɗa tana faɗin, wace shegiya ce ta zubar min da ruwa kuma ta kashe gas ɗin? Ruki ta ce ni ce, ai dama na san sai ke shegiya ƙaramar 'yar iska karuwa. Da kyau, kamar kin san rana irin ta yau nake jira. Ke kika sani shegiya kawai. Uwarki ce shegiya, uwarki dai wallahi karuwa, na faɗi na ƙara kuma wallahi sai kin bar gidan. Ƙwarai da gaske zan bar gidan nan, amma sai na bar ki da tabo kuma bari ki gani. Zahraddeen da ke ɗaki yana jin haka da sauri ya fito. Wuƙa Ruki ta ɗauko, ganin hakan ya sa Aisha gudu, ita ma Ruki na binta a guje. Zahraddeen ya sha gaban Ruki, ita ma ta riga ta yi settling ɗin wuƙa haɗi da rufewar ido. Yana shiga tsakiyar su Ruki ta danna masa wuƙar a ciki. Ganin hakan ya sa Aisha tsayawa. Ganin ta tsaya sa Ruki ciro wuƙar daga jikin Zahraddeen ta danna wa Aisha ita ma a ciki. Take Zahraddeen ya faɗi sumamme, ita ma Aisha bin sa tai, jini kuwa ya ce idan ba ka yi ka bani gu. Ɗaki Ruki ta koma ta haɗa kayanta ta ƙara gaba. Daga Aisha har Zahraddeen sumewa suka yi, jini kuwa sai faman rushing yake yi kamar an yanka akuya. Hajiya da ke ɓangaren ta haka kawai ta ji gaban ta yi mummunar faɗuwa. Babu abin da take ambato sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shahida da Shahid duk sun tashi garin kokawar sauka daga gado, Shahida ta faɗi, nan ma ta ƙarasa wani kukan. Har a lokacin hankalin Hajiya bai kwanta ba, sake-sake take yi kala-kala a zuciyarta haɗi da tambayar kanta ko dai wani abun ne zai faru da ita. Ya sa hankalinta ke ta faɗuwa. Ganin zaman ɗakin ba zai kai mata ba ya sa ta miƙe tana zagaye gidan haɗi da tasbihi a zuciyarta. Lungu da saƙo na gidan sai da ta leƙa har ta yo kwanar falon su Aisha, wata zuciya ta ce me zaki je yi a ɓangaren yara? Juyawa ta za ta koma, wata zuciya ta ce a Hajiya gara dai ki leƙa. Juyawa ta ta shige ɓangaren su Aisha, tun daga nesa take hango gangarowar jini kamar an yanka rago. Salati ta sa jiki yana rawa ta ƙarasa gun, dukkaninsu ganin su ta kwance. Aisha na jikin Zahraddeen, duk babu mai numfashi a cikinsu. Cikin ɗimuwa da tashin hankali ta ɗago Aisha daga jikin Zahraddeen, ita ma ta shimfiɗa ta a ƙasa. A guje ta jiyo ta koma ɓangaren ta ta ɗauki waya Abba ta kira. Cikin sa'a bugun farko ya ɗaga wayar haɗi da sallama cikin kuka, ko amsa sallama bata yi ba, cewa kawai ta yi Alhaji gida babu lafiya. A birkice Alhaji ya miƙe yana salati, kafin ya ce komai Hajiya ta katse wayar. Allah ya sa lokacin Shamsuddin ya shigo gun Abba saboda akwai maganar da za su yi. Cikin gigita Abba ya ce Shamsuddin mu je gida kawai. Ganin hakan da Abba ke ciki ya sa Shamsuddin amsar key ɗin motar Abba suka ɗauki hanyar gida. Duk su biyun kowa da abin da yake ayyanawa a zuciyarsa. Suna isa ɓangaren Hajiya suka nufa ba tare da sun bi ta cikin falon su Aisha ba, suna shiga suka gabata nan a gun. Jugun kawai Abba ya yi ba tare da ya ce uffam ba. Shamsuddin ne ya fita zuwa kicin ko tana gun. Ganin bata nan ya juya ya dawo ɓangaren ta saboda ya san bata shiga ɓangaren su Aisha. Ita ko a lokacin tana kansa Aisha da Zahraddeen jingine jikin bango tana faman sharɓar kuka. Saboda ta ɗauka mutuwa suka yi, ba ita ba duk wanda zai gansa a lokacin ɗauka zai gawa ne ke kwance. Shamsuddin yana komawa ya ce Abba ban ganta ba. Ba tare da ya tanka ba waya ya sake ɗaukowa ya kira lambar ta. Hajiya na ɗagawa cikin kwa ta ce ku shigo kawai Zahraddeen. Zahraddeen jin hakan ya sa Abba fita a guje yana faɗin me ya samu son ɗin ne. Kafin Abba ya isa gun ya Shamsuddin ya riga shi. Ganin su kwance ya sa ya Shamsuddin fasa wata iriyar ƙara yana kiran brother. Faɗawa ya kansa yana jijjiga shi, shi ma Abba mutuwar tsaye ya kasa ƙarasowa gun balle ya ga abin baƙin ciki da takaici. Hawaye kawai wasu ke bin wasu Abba ke yi. Rungume Zahraddeen ya Shamsuddin ya yana faman Kuka Hajiya take tsaye, ita ma kuka kawai take yi. Ganin yadda Shamsuddin yake jijjiga Zahraddeen ne yasa Abba ƙarfin hali ya zo ya amshe shi ya shimfiɗa shi. Sannan suka koma kan Aisha, ita ma the same, ba ta ko motsi. Cikin kuka Abba ya ce, "Hajiya, kina ina aka halaka mu haka? Waye ya mana haka kuma me muka yi masa?" Cikin kuka yaya Shamsuddin ya ciro wayarsa ya kira ya Nuruddin ya sanar masa rasuwar Zahraddeen. "What?" Ya ce shi kansa bai san lokacin da ya fashe da kuka ba. Duk mutanen da ke gun sai faman cewa suke lafiya haɗi da yaran shagonsa. Ba tare da ya tanka ba, mota kawai ya shiga zuwa gida. Daga yaran shagon har abokan binsa suka yi zuwa gidan. Su ma yaran shagon Zahraddeen da na Abba haɗi da na Shamsuddin duk labarin rasuwar Zahraddeen ta riske su. Su ma duk sun rufe shagunansu sai suka yi gidansu. A nan ne baban Zainab ya ji labarin rasuwar, sai da ya sanar da gida sannan ya nufi jana'izar. Cikin kuka Hajiya take faɗin, "Wallahi ban sani ba Alhaji, ni ma ina ɓangare na ban san ko waye ba. Alhaji, shi kenan Zahraddeen?" Abba ya ce, "Ina Ruki take?" A lokacin ne Hajiya ta tuno da wata Ruki. Da sauri suka nufi ɗakin da maybe ita a ɗaki aka same ta aka yi mata nata. Ganin ƙofa buɗe suka kutsa kai dukkaninsu wayam suka ga ɗaki babu Ruki, babu akwatin kayanta. Cikin mamaki Hajiya ta ce, "Alhaji, me zan gani haka? Ko dai kidnapping ɗinta suka yi?" Shiru Abba ya saboda tunanin da yake yaɗi da kokwanton abin da zuciyarsa take raya masa. Yaya Shamsuddin ya ce, "Wane irin kidnapping Hajiya? Kidnapping ne shine har da jan kayanta? Ni wallahi ma na fara zargin ta, idan ba ita ce ta aikata ba, to turowa ta aka aikata." Shiru Abba ya zuciyarsa yana cewa, yanzu na rasa son kenan, yanzu mutuwa yake nan, me na yi wa mutum da suka aikata min irin wannan ɗanyen aikin? Abban yana faɗin haka ne saboda duk cikin yaran da Allah ya bashi, Zahraddeen ya fi jin kansu. Zahraddeen ya fi jin kansu. A rayuwar Zahraddeen baya so ya ga su Abba da Hajiya sun shiga cikin wani hali. Sai dai idan bai da shi, ko da bai da shi sai ya yi yadda ya biya musu bukatunsu, ko da babu. Banda ma yanzu da ya tara iyali, amma baya hana sai wa hakan bai hana shi wa iyayensa ba. Fita Hajiya ta daga ɗakin Ruki, zani ta ɗauko, ya Shamsuddin ya amsa ya rufe Zahraddeen. Har ya juya kan Aisha can ya hango babban yatsa hannun Zahraddeen ya yi motsi. Ganin sa yayi kamar gizo ne. Goge ido yayi don tabbatar da gaskiyar abin da idonsa ya gani masa, still hannu ya sake motsi. A guje ya Shamsuddin ya yaye masa zani haɗi da sa wata uwar ihu yana faɗin, "Bai mutu ba Abba, wallahi bai mutu ba Abba." Yaya Shamsuddin bai rufe baki ba sai ya Nuruddin suka shigo. Jin kamar bai mutu ba ya sa Nuruddin cicciɓar Zahraddeen zuwa mota ba tare da ya ce wa kowa komai ba. Jama'a da suka shigo suka taimaka masa, ita ma Aisha aka ce a haɗa da ita. Yaya Nuruddin gudu yake kamar wanda zai tashi sama. Suna shiga hospital direct yana ganin su ya ce ba zai amshe su ba sai sun kawo statement of police. Babu irin roƙon da ba su yi ba amma suka ƙi yarda su taɓa su saboda rules ɗin ƙasa ne. Dole sai da aka je aka ɗauko police suka yi cike-ciken da za su yi sannan doctor ya taɓa su. Bayan ya gama binciken da zai tabbatar musu duk su biyun suna raye, amma duk sai an musu operation, especially shi Zahraddeen da yake nasa ya taɓa hanjinsa, kuma sakamakon bleeding ɗin da suka yi suna buƙatar jini. Jinin siyaya aka ɗiba, ita ko Aisha ko da aka gwada bai yi matching da nasu ba, dole sai da babanta da ƙaninta Abdul ya zo sannan aka yi amfani da nasu. Ruki tana fita kai tsaye tashar motar Kaduna ta nufa. Cikin sa'a mutum ɗaya ya rage yasa tana shiga bayan sun biya kuɗin mota ya tashi. Suka police komawa gidan Alhaji suka yi suka ƙara faɗaɗa bincike. Duk binciken da za su yi su yi, kuma ya tabbatar musu da cewa Ruki ce ta aikata hakan. Hakan ya sa suna fita gidan su Ruki suka nufa, daidai lokacin babanta yana gida. Gateman ya shiga ya sallama da babanta. Jin an ce police ne ya sa bai ɓata lokaci ba ya fito. Ganin su yana fita bayan sun gaisa ya sa suka nuna masa ID card nasu sannan suka ce sun zo neman Ruki ne. Babanta ya ce ba ta nan, tana gidan mijinta. Nan suka warware masa abin da yake tafe da su. Sannan kuma sun zo tafiya da ita ne. Duk irin bayanin da baban Ruki ya so musu amma sun ƙi sauraron sa, har ciki suka shiga, duk wani binciken da za su yi sun yi. Amma ba su ganta ba. Da haka suka tafi da babanta, haka suka tafi da shi a motar police. Nan da nan area ya ɗauka an kama Alhaji Isa. Cikin gida kuwa sai faman kuka da koke-koke suke. Duk irin tafiyar da ake yi fuskar Ruki a rufe a mayafi ta ƙi yarda ta buɗe fuskar.
Inna na jin labarin Zahraddeen bai mutu ba, mutuwa yayi ba, amma yana hospital ana musu operation shi da Aisha. Yasa Inna cewa Zainab ta tashi su je duk da abin yana damunta. Amma cewa dai babu inda za ta. Inna ta yi amma Zainab ta kafe akan ba za ta je ko ina ba. Ya je Allah ya bashi lafiya. Haka Inna ta je ita kaɗai. Tunda aka shiga da su Zahraddeen, Abba sai faman addu'a yake kala-kala. Baya ƙare wannan zai kamo wannan, ita kuwa Hajiya tana gida saboda gida ya cika tamkar babu masaka tsinke. Dangin uwa da na uba da maƙwabta haɗi da abokan arziki. Ruki tana isa Kaduna tashar Kawo ta sake neman motar Kano. Allah ya raba mu da son zuciya da kuma aikin da na sani. Idan ba aikin da na sani ba, me zai kawo mai tafiya Kano Kaduna? Ina Kano ina Bauchi? Allah ya sa mu fi ƙarfin zuciyar mu, amin. Nan ma ta samu sai yanzu aka fara lodi. Dole sai da ya cika kafin mota ya tashi. Ganin hakan yasa ta fita ta fara ganin hakan yasa ta fita ta farko za ta samu shata wanda ba zai ɓata lokaci ba. Duk union ɗin da ta tambaya sai su ce doka ne, idan ba motar da take lodi ta cika ba, wata motar bata isa ta yi lodi ba. Dole ya sa ta haƙura ta koma ta zauna. Dama tun da ta shigo wani union ya sa mata ido don tabbatar da abin da idonsa ya gani masa gaskiya ne ko kuwa akasin hakan ne. Sai da ya tabbatar tabbas Ruki ce sannan ya koma gefe ya aron waya a gurin ɗan uwansa, sannan ya sa namba ya flashing na farko, ganin ba a kira ba sannan ya sake. Yana shiga a karo na biyu Alhaji Imran ya bi nambar. Ya bi nambar ya ce, "Alhaji, kana nan abunka, ina nan abuna Bosho. Ka guje mu ba?" "Haka ne Alhaji, kai ma ka san wallahi tsohuwa ce ta riƙe wuta shi yasa. Amma yanzu ka san me sai ka faɗi. Ina tsohuwar matarka da kake nema? To ga ta nan a tasha." "Ruki fa?" "Ƙwarai da gaske Alhaji, ina za ta?" "Yanzu dai da haka ta shiga motar Kano amma ban san iya inda za ta tsaya ba." "To yanzu Bosho, menene abin yi?" "A'a Alhaji, ka san na tuba da irin wannan aikin. Sai dai na sa a yi maka. To yaya za a yi?" "Kada ka ji komai ya Alhaji. Yanzu dai ƙyale ta za mu yi har sai ta bar tashar sannan na tura yara daidai gadar Zaria inda za ka haye zuwa Kano. A nan ne za su tare motar su maka ita." "Alhamdulillah, ni kuma daga nan zan tura nawa yaran zuwa Jos. Yaranka suna kawo ta Jos, nawa yaran za su amshe ta zuwa Gombe." "Shikenan, za a yi yadda ka ce, amma fa ka tara kuɗi, ka san dai ba ni ba ne sawa ne, kuma ya kamata su ci da mas." "Kada ka damu Bosho. Na san ka ne Alhaji. Wallahi idan ban ga da kyau ba, da kaina zan biyo ka har Gombe. Ba ma za mu yi haka da kai ba Bosho." "To yanzu Alhaji, samun kati na kira su." "To shikenan." Don masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.